بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Ankabuti, na'am, aya ta 44, na'am. Eh. Da ya to, ayan ƙarshe, aya ta 3 kenan da 40? Eh? 43. Ba ita ce tilkal amsalu ba? Wa hadha? To, na gani, na gani, na gani, me matsalan? To ba da wa Allah hito da shi. Nan dai da aka ce illa al'alimuna, ay illa ahlul ilmi al-haqiqi, alladhina wasala al-ilmu ila qulubihim. To kaga fahimta na an jingina ta ga masana, masanan na addini. Yace wa hadha madahun lil amsali allati yadribuha. Wannan asali yabo ne ga misalin. Wato Allah na tilkal amsalu, ko? Kamar misalin maka wani abin nan, yadda Ibn al-Qayyim ya ɗauko a Nuniya kafin a ce kuma yana yabon misalai, yana yabo ina ba don ba don ba da ai littafi akan misalai kawai na Alqur'ani. Yace to kaga wannan ayan, wannan maganan a nan tilk amsalun na yabon misalai ne. Abun a ce kana karantar da mutane, kana fahimtar da wani abu, ka ɗauko misali ka yi kawo masa. Wannan ba da misali yana da kyau, musamman abun mai misali. Abun yana nesa, sai ka ɗauko wani abu kusa da ku sai ka buga misali da shi. To kaga wannan ayan yadda Allah ya faɗi waɗannan misalai, ba mai gane su sai mutane masu kaza. To kaga ashe misalan manya ne. Ya fito wannan? Ban ji ba. Yawwa, ai shi yasa ba zan je ko ina ba sai mun karkare, eh? Misalin kansa shi aka buga misali. Ba an ce ba, a ce maka me misalin kaza? Kana ba da misalin, waya za ka ba da misalin a ce baya nan ana waya sun goya. To na fasa, na fasa ba zan faɗi ba. Eh, ka ba da misalin wanda baya nan. Eh? Baka iya ba da, ka ba da misali a ce maka girman Taysirul Karim Rahman kaman wanne?
Hmm? Eh? Kaman? A'immatul arba'a ko girman Taisiru ya kai bai fi abu mata waje huɗu ko guda ɗaya daga cikin su. Guda ɗaya. A to sai a ce maka ainihin girman Madarijus Salikina. Wannan wanda aka haɗa guda biyu zai kai kaman girman wannan littafi. Shi ya faɗi, eh? Tunda yana ce da bai san misali ba. Ka faɗo. Madarijus, ai ba wani abu ne ba na nesa. Yanzu Madarijus Saliki na mu ba mu san shi ba, wanda ina nan an haɗa su har ne guda biyu ƙato haka. To yanzu zai kai girman wanne ne nan cikin littafan da muka sani? Taisiru. Eh? Ya ɗara kaɗan, bari abin nan. Kai naka juzu'i nawa ne? Naka juzu'i nawa ne? Biyu ne a haɗe ko? To haɗa kaga ai Madariji zai kai wannan. To yanzu kaga ba an buga mai kaga ai yanzu wanda bai sai ce to madarijin nan da ake ta faɗi kenan aksirun ana karatu ashe girman sa haka ne. To buga misalin kansa ana yabon misali in aka buga. Yaya kana nan ko mu sake shiga? Eh? To ana yabon misali, to ballantana da misalin Allah ya ce wa'incan abubuwa da ya bubbuga ya bubbuga ya bubbuga ainihin ba kowa ake bayar da su ba sai masu ƙwaƙwalwa. Sauran sun mun ji kila dai mu gyaɗa kai ce ikon Allah, amma Allah ya gane da kai abin da ke cikin misali zaka je kai an yi aiki.
To malam, masu gane misalin ba ma kuma zai gane misalin sai masu.
Sai masu ƙwaƙwalwa yi, sai masu ƙwaƙwalwa ne, sai masu ilimi, sai wanda suna da foundation. Sai wanda suna da tushe, suna da ilimin abubuwa, to shine za a iya ɗauko abubuwa a ba su su gane. To kaga nan ba a je kansu ba su, amma misalin kansa tsoron misalin a ɗauke shi buga mas'alan buga misali yana da kima. Yabon misalin aka yi. Kaga yanzu misalin duk wanda bai san Madarijus Saliki na ba, lokacin da aka je muna fara amma a exir. Exir ko wanda suna aka yi ta min gyara exir yanzu yana riƙe ku. Ne. Ik ne ba is ne ba ik ne. Shi ne shi ke da mai da kai kake cewa is ke exir. To kaga ana cikin karatun exir sai aka je an duba ƙasa ce ku duba abun ina na Madarijus Saliki. Ai wannan abun yankin magana tana cikin Madarijus Saliki na kaza kaza. Sai wannan shiru ce to wani Madarijus Saliki ne? Sai wani littafi ne na Ibn Qayyim babba ya kai kaman zai kai kaman ainihin Taisirul Karimur Rahmanin nan. Aka ga buga mutum misali daga nan za ga ce eh gaskiya a lokacin bai neman wani bayani ya ga ya gane kawai. To shine buga misalin ne kansa aka yaba madahul lil amsali. Hatta ka samu ai ana horar da ku musamman don ku iya buga misali har aka kawo muku tashbihohi kaza kaman kaza kaza kaman kaza irin wannan kaman kaza kaman kaza dan ana fitar da ilimi har aka fitar masa da ka'ida wajen kaza. Eh, wane kaman zaki yake wajen ƙarfi ko wajen fushi ko wajen kaza. Kaga to buga misalin kansa shi aka yaba wa tukuna misalan. Shi kenan ko? To sai na gaban. Ainihin yadda allati yadribuha. Sannan wa hathun ala tadabburiha wa ta'aqquliha. Kuma a ayan ko a ayoyin zaka ga akwai jan hankalin al'umman Annabi Muhammadu wajen tsayawa ka kalli misalin nan. Ka kalli misalin da wanda aka misalta shi da shi, sannan ka tsaya ka gano me ake so a cimma. Aka gano masu mai ilimi. Nan fa, shi ma ya fito. Kaga akwai kwaɗaitarwa akan idan ka zo kana karatun Qur'ani kaza kaza kaman kaza kaza kaman kaza kaza kaman kaza, sai dai in kana karatun sauka ne. In kana karatun sauka Kawai ladan haruffan kake nema. Amma kaga yanzu karatun da muke na yanzu, me saƙon da ke ciki muke nema. Inda wannan misalin zai ɗauke mu har a tashi, to sai mu zauna yau har a tashi akan shi. Saboda yanzu neman mu gane muke yi, amma in an jima katar da mu neman mu sauka muke yi. Ba za ka zo ka same mu muna karatu da daddare za mu yi sauka kaza, ainihin kamar yadda su wanda suke sauka, ka ce ai ana karatu babu tadabburi. Ce kai ne baka zo lokacin da ake tadabburin ba. Kai ne baka sani ba akwai karatu na tadabburi, akwai karatu na ana neman ladan haruffan ne. Kaga wani lokaci sai ga mun tashi aya biyu, mun tashi aya uku, mun tashi kaza. Amma kuma kila idan muka zauna bayan in su wanda suka hau kan sallah, sai kaga ya tashi da izifi 30. Shi kuma shi kenan. In ya koro sai ga iske kawai ya gangara kamar abin lafiya ya kulla kawai wuri kaza. Suna rikici da alfijiri. Ana alfijiri na a'a alfijiri da sauran. Shi to idan ka ci gaba da gadon za mu watsi. Wasan na ce to lalura. Bari dan tsaya. Amma dai muntunan da ake ba wa sahur sun yi yawa. To amma ba yadda zai mutane za su yi masa hayaniya a tafi. To kaga wannan karatu mai neman lada muke yi shi. Neman lada. Wannan ko karatun da za mu yi aiki ne. Fi san ka ce baka gane ba sai mu tsaya. In ta kai ƙarshe ce kai ba zan iya ganar da kai wannan ba. Tsakani da Allah na iya abun da na sani kenan, yanzu sai dai ka tambayi wani. Ka je ka tambaya za ka samu bayanin auren wani. Ni ne na kasa ganar da kai. To ana son misali in aka buga, duk inda ka ga an buga misali ka tsaya can ka gano ainihin menene ake so a kwatanta, sannan da menene aka kwatanta shi, ta wacce fiska suka yi alaƙa da juna. Don dai ba za su yi 100% ba. Wane kaza ne, duk wani wannan shi na ke cewa baligi ne kawai aka yi, amma ba wane ba kaza ne ba. Kama da wane ba, ba wane ba ne ba. Wa hathun ala tadabburiha wa ta'aqquliha. Nan sai a tsaya a yi musu wani karatu na daban. Banda nan a dai ayan har yanzu wa madahun liman ya'qiluha. Ina ruwan fi'ili da fa'ili da mafa'uli. Sannan akwai yabo ga wanda ke ganewa. Shi kansa masu gane misali in an buga wasu zaɓaɓɓu ne na Allah. Banda zaɓin da Allah ya musu, sannan kuma suna da tushe, suna da foundation ganewa, suna da ilimin abubuwa, suna da ilimin harshen, suna da ilimin bayanin, suna da ilimin alaƙa, suna da ilimin ɗabi'a, suna da ilimin ilimi. Su ne waɗannan da an buga an suka tsayin za ka sun fitar da abubuwa. Ai wannan tambayar ta kama rai ce. Eh, tuntuni nake ce ba a tambayi masu rai. Amma wannan tana da rai tambayar. Tambaya ce mai rai, ya je ya duba har ya zo ya yi kaza, tunda kullum ana ta magana sai kai karatun ka kare a ce maka idan aka saki mace da Ramadana a yi biko. Ko? Idan mutum ne fushi ya kori matarsa, ya a yi biko, a je a yi abin nan ko a dawo da ita, in saki ne in tsaya kan malayin farko, a saki a dawo da ita. Daga nan ka yi salati ga annabi, ka yi muƙaddima, eh ai an yi sunna in an dawo da ita kaza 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 kaza. Ce to mu gama karatu suratul Ankabut kaje kana tambayo mana saki. Ciwon da ke damun ka ne, ka samu malamin ka yi warware ma. Amma nan ka zo kana son ka koyi wani abu, musamman irin wannan koyo, ka gano a ce maka yau misali, ga irin matsayin misali, ga irin yadda ake son a iya gane misali, ga irin yadda kuma wanda ya fahimci misalin shi karan kansa daban ne.
Sai ai za ka ji ana cewa idan mutum yana karatu, idan babu balaga, babu fasaha, babu kaza, ilimi ne a dunkule a ciki. To irin wayannan ilmomin ne su ne masu fahimtar ina aka sa kai. Ko da an yi karatu ba gane ban, ka koma ka tambayi za su ce ma kaza ake nufi, ai asalin abun kaza ne. Sai ya ɗauki awa ɗaya yana fito da kai. Wa annahu unwanun ala annahu min ahli ilmi. Wajen uku kenan. Wanda har iya gano misali, alama ne yana daga cikin masana waɗanda ba su da yawa a cikin jama'a. Ya yi ka karanta ka fassara ma baka da sani. Fa'ulima anna man lam ya'qilha laysa min al'alimin. To ai shikenan. Eh? Ah, no, kace ka je ka bi layi kuma. Yayi yawa. Hmm? Mai mai ne aka yi. Amma dai alama ya duba. Ya duba ne. Wasababu fi dhalika annal amthala, dalilin duk wancan maganganun sama, saboda misalan na annal amthala allati yadribuha Allah fil Qur'an innama hiya lil umuril kibari. Ba ƙaramin abu ne ake buga misali ba, duk abin da aka buga maka misali da shi babba ne. Wal matalibil aliya, da abubuwan dema masu girma, wal masail jalila, a suna ake buga musu misali. Yanzu yau ni ma na baka aiki, ka tabbatar da kafin ka duk a dai daren nan kafin zuwa wannan lokacin, ka je ka sake duba amsalu ɗin nan na Ibn al-Qayyim wanda ya kawo shi a farkon nuniya. Wannan zai taimake ka, zai daɗa ma abin da zai daɗa maka. Kowa ma ya je ya sake dubawa, ya haɗa su da wannan misalin ɗin, ya wace lalle shi fa Ibn al-Qayyim sai da Allah ta'ala ya ji kansa, sai da iba ya ce kai ya so ya yi littafi, kai ina ma ya yi littafin misalai kawai. Ya ma ko? To kenan a zo a zai a matso akwai ni dai ba kamun ba. Shi mai samuwa. To saboda haka nan ka kenan ashe har zai yi littafi a kansa. Ai ka san ba ƙaramin misali ne ba. Ka duba inda ya dinga jero su, to ka zo ka haɗa da na Shehi Nasiru Sa'adi. Ka haɗa da wancan, za ya daɗa fito maka fili ce eh lalle ko wannan littafi a neme shi. Ya zama kila duk karatun da aka yi a nuniyan mutum bai gane ba. Amma yanzu ga wata munasaba ta dawo, kai wannan bawan Allah ya yi aiki tunda ya kawo kaman guda nawa ne a ɗan a taɓa a lashe ya wuce. Idan kowa ya yi shiru. Faƙada manta. To, fa'alul ilmi ya'rifuna annaha ahammu min ghairiha. Duk mas'alar da aka buga mata misali ta fi sauran matsaloli ne. Laitina illahi biha, saboda Allah ya himmata da ita, ya kula da ita, ya tsaya a kanta lalle, tunda ai akwai abin da zaka zo koyarwa, kaga ka fi son ka sun gane kaza a ciki. Duka matsaloli da kake zuba, kana zuba matsaloli, kana zuba matsaloli, amma ana iya zuwa wata kan matsala ka tsaya a kanta. Kila ma ka ce kun gane? A'a, ni ban yadda da gane da kuka ba. Wane ya ka ɗauki misali kaza, mun ka samu wani taimaki, ai kaza kaza ba shi kaza ba kai ba, ana nufin kaza kaza, ce eh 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 haka ne. A'a ba haka ne ba. Don ka samu ka tattake ta ta fito shine itina inaya, itina iftial inaya na inaya, kulawa da ita. Kamar yanzu ne a ce maka in banda ba don kulawa da masallacin nan da ake ba, ba zai zaunu ba. Kaga itina'i ne. To wannan shine ai saboda muhimmancin masallacin, girman masallacin, girman Allah, girman addinin musulunci. Wani kawai dai kalla ce kai. Dan Allah yana neman izini a bashi, yana son zai wanke kafet ɗin nan. Shi na so ya wanke kawai. Ina nema a bashi izini. Kaga itina, aka do aka ce ƙwarai ko an baka. Suka ɗauki sati ko satuttuka suna abin nan ɗinsu. Aka zo suka busa suka dawo da shi, Aka yi kaza. Can wani saboda girman masallacin ya kalla ya ce, a'a, ai tuntunin na da kafin sabo dama na aje za a sa. Maza a kwashe wannan wanda aka wanke, a je a rufe shi inda za a rufe shi, tunda akwai wani aikin a gaba. A yanzu ku yi azumi akan sabon, ku yi ƙiyamun laili akan sabon, ku yi tafsiri akan sabon, ku kalla ba ku ji daɗin zama a wurin ba. Har in ka ga yanzu, in ma da zuciyarka ba, in ka ga yaro ya fito daga can a guje ya gitta, za ka ji wani abu ya tsaya ma a nan. Sai dai ka rasa yadda za ka yi. Amma samu ya zo, ya kace dai ya sha dungura a wata kwana. Hai, ya sha dungura da magana da za a gaya masa. Amma in banda ba da haka ba da sai an yi abin nan. To kaga wannan mai shi shine itina. To kaga matsaloli, kaga ai ga sarari can, ga me sunansa, interlock ɗina yayi baki baki, ba a magana a wanke. Wancan yayi kaza, an yi dasa tsintsiya a share. Amma masallaci shi ba yadda ba. Wani ma ciyawa ya ɗebo ya dasa a baki a ƙofar masallaci. Saboda masu zuwa da takalmi. Kuma a galabiyan 'yan takalmi nan ba sa wanke. Duk wanda zo da ɗan takalminsa zai zo ya kuwa takalminsa daga nesa, shi ba ka a satan masa takalmi. To sauran kuma me yanzu in an ce kamar misalin kafa ɗin masallacin nan, ina Muhammadu? Ina nan. Ƙaranci miliyan nawa? Miliyan 16 ƙaranci. Miliyan 16. Kai kuma da takalminka na 16,000. Eh? Saboda Allah. Wani slippers ne na ₦200, in aka ɗauke dinga bala'i, an sace min takalmi, akwai ɓarayi a masallacin nan, akwai menene. In ya ɗauko takalmin nan, akwai wanda yanzu so ike da za a bar shi, ainihin ya aje takalminsa a gaban shi. Ko da ko menene a ciki. Ko da misalin irin wancan, in a Saudiya ne ai leda mutum ke samu ya sa takalmi a cikin a abun ɗinsa. In ka ga dama ka sa shi aljihu, sai ka sa shi a leda. Amma ba za ka zo ƙofar masallaci ka zube takalmi ba, kuma kai ɗin nan ba a shara da kai. Ko ana shara da kai, shara ba za ta sharu ba. In ƙasa ta shiga ta sake shiga, in an zo shara ba zai sharu ba. Ba zai ko yaya ƙura ta zuba a kai aka kwashe, to ya rage daraja. Ta sake zuba a kwashe, ya daɗa rage daraja. Ta sake shiga a share, ya ragu, darajarsa ya ragu. Kuma inda za a duba a sa wannan kafet na masallacin nan, ka sa kafet ɗinka a falonka, sai wannan ya yi dauɗa, wancan bai ba naka. Saboda tsabar rashin sanin Allah ko tsabar hawa, ka ga mutane wasu kaman da hankali. Amma wallahi mana hankalin ya tafi wani wuri. Shi duk abin da ba nashi ba, ba komai ne ba. Don wannan ma da za a bari ma mutum shigo da takalminsa, to sai menene ya shigo da takalminsa? Ba muna maganan wa'ancan mahaukatan ba masu cewa za a yi sallah da takalmi ba, wa'ancan muke magana ba. To kaga itina, kulawa da abu. To idan Allah na son abu, daga cikin matsalolin zaka ga ina kulawa da shi, ya tsaya yayi bayani, yayi bayani, bayan bayani sai ya buga misali akan abu. Ba kowanne abu ne ake buga masa misali ba. Wa hathuhu ibadahu, sannan jan hankalin bayi inda aka ga misali, kowace magana ta Allah a tsaya a duba ta, amma ba kaman gurin misali, ala ta'aqquliha wa tadabburiha. Fayabdhuluna juhdahum, su yi iya iyawansu fi ma'rifatiha. Shikenan da yanzu. Na waye mai magana nan? Mai 40 da
Kusa da
41 aka yi mai.
الذي إذا تولاه عبده وتوكل عليه كفاه
A tsaya, 41 in kai ta tafiya ni ba sai inda ke ba.
Cikin kusa da
Allazi idza tawalla, to ko dai mutanen masallacin ma ba wanda ya gani balle ni. Allazi idza tawallahu, na gan shi. Allazi idza tawallahu abduhu wa tawakkala alaihi kafahu mu'unata dinihi wa dunyahu.
Can in duk da dai ka da tsaye shi abin nan inda aka ce walau tawallau rabba alqadira. Ka gan shi dan baya kaɗan? Eh? Inda mutum zai jibinci mahalicci ya goyi bayan Allah, ko kuma a ce ya kama Allah ya saki komai. Alqadir Allah kenan. Arrahima duka siffa ne na wannan Allah. Alladhi idza tawallahu abduhu, wanda idan bawansa ya kama shi ko ya riƙe shi, wa tawakkala alaihi, ya dogara a kansa, ai kuwa wannan Allah kafahu mu'unata dinihi, ya ishe shi bukatun addininsa wa duniyahu. To sai me? Ina ga karanto wani aya mane baya ko? To khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicco sammai da ƙasa da gaskiya bisa cancantan abun. Inna fi dhalika la'aya lil mu'minin. Lalle a wannan aiki da Allah ya yi, ya halitta sama, ya halitta ƙasa, da abun da ke sama, da abubuwan da ke ƙasan. Inna fi dhalika la'aya. Lalle akwai aya a wannan aiki na Allah mai nuna ƙudurar Allah lil mu'minina, ga masu imani da Allah. Lalle Allah na da kayan aiki. Inda zaka fa lillahi al-masalul a'la. Amma zaka baka dubi irin azabar da muka ci akan ɗora saman nan. Azabar da muka ci. Yanzu muna tunani insha Allah bari abin da za a yi, bari dai a kauce mu rufe ido mu zagaye wata wani wuri mu sa tayal a sama. Shi ma sama a gyara ta tunda dai kullun juma'a sai an hau, shi ma mu daɓe shi, kaga abin da ke ƙasa kenan. Ai ka san kuwa akwai abin da an faɗi magana ce to kowa sai ya shafa aljihunsa. Ya ce kadai to a ɓaro wannan abu da wannan Ramadana ɗin. Eh. To amma ba komai ɗaurowa ta kai, in ta ɗauro sai a ɓaro. In lokaci bai yi ba sai dai a gama ita faɗi kawai a ƙyale shi. To kaga aka ce maka yanzu kaga a ce ana son a to yanzu ai ma ba mu yi yaɓe ba. Ba mu yi yaɓe ta ciki ba. Shi ma ya to yaɓe ake cewa kai. Kaga yaɓe, kaga ka duba bayan wannan, kaga in ka duba ai taɓa ma zai gabe. To ka gani ko? Ka gani ba a yi yaɓe ba. To Allah ka wadata ni a ce ni in yi yaɓen. Ba ku ce amin sosai ba. Kawai Allah ta'ala ya buɗo min wata hanya kawai ce to ku yi haƙuri wannan ɗan yaɓen a bar min. Insha Allah ku dai kuma dai Allah ya rufe asiri kada wannan daman ta wuce ni. Kun ga akwai sauran ayyuka ku can haka. Ni kuma in yaɓe. Ku ta sa min du'a'i a Ramadanan nan. Na kun yi zuru zuru ba mai amin ɗin ko zuci bai je ba. To kaga Allah ya sa aka yi abin nan, to kaga wannan yaɓen. In ka duba akwai ayyuka sa nan sassaƙe. Kaga ka samu ainihin ba a sani ba ka zo ka yaɓe abin nan ka manta da shi kawai, mutane sai ta kallo sai dai a ga wasu na ta wanke tayal ɗin. Hey, ranar juma'a su hau su wanke su yi wane da ce oh dai tayal ɗina ne. Gama wankewa. Mu ci tare ba komai. Allah ka wadata mu. Irin inda zai mana wadatan mu za ta mana amfani. To kaga haka. To kaga amma ka dubi aikin in ana maganan wannan yaɓen, ana maganan yaɓen sama, ana maganan menene, kaga ga ce kai akwai aiki. Yanzu mutanen suka duba masu duba bai ba irin wa'annan talaka ne suka. Shin gwamnati ce ta yi muku? Ce ba ruwan gwamnati da kayan mu. Abinda gwamnati ta yi mana izini ta ba mu. Kuna iyawa ce eh to ga takarda. Ku biya kaza, ku biya kaza, muka biya su kuɗin su. Shikenan muka ce da gaba da kafa kayan mu. To muna ganin to yanzu ya za a ce Allah shi kuma da yayi sama da yayi ƙasa. Kai akwai aya Allah da iko yake.
Yana da iko akan komai. Wanda ya saman nan da ba ta ganuwa sai dai kwatanta abubuwan da suke faɗuwa daga can ake yi. Ƙasan nan in ka kalli ƙasan nan yadda ya cika ta da itatuwa, sai ka fita ka ga ainihin mutane yawo suke cikin itatuwa da su da dabbobinsu, ana ta yawo cikin itatuwa. Cikin garin ma zazzaune ake, an yi ‘yan bukkoki, an sake sa itatuwa, Allah ta'ala ya tsirar da su. Ana zaune a ciki, da ganin inda itatuwa suke sai a ce akwai ni'ima. To banda itatuwan da masu yawo a cikin itatuwan. To ka kuwa wanda ya halicci wannan za ce kai Allah, wannan abu alama ne na mai nuna kudurar Allah, halitta sama da halitta ƙasa ba gayya ba komai, kuma bai rasa ba har yanzu, bai ma san kaman ba a taɓa komai a kayan shi ba. Kai, Allah da iko yake. Wannan Allah in ya ce bayan mun mutu zai tada mu, zai gina mana wani wuri inda wanda ibi shi zai kai shi gini mai kyau, wanda i masa taurin kai zai kai shi gidan azaba. Ina da ikon haka. Dai wannan aya ta 44, ai huwa ta'ala al-munfaridu bi khalqi samawati ala uluwiha wartifa'iha wa sa'atiha wa husniha wama fiha min ash-shamsi wal qamari wal kawakibi wal mala'ikati. Wannan su ne haya ko tare-taren karikitan da ke sama. Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-munfaridu, wanda ya kaɗaitu da halittan sammai. Shi kaɗai ya ba wanda ya taimake shi da komai. Ko buhun suminti. Kila ma ba ma da suminti aka yi ta ba. Shi san sinadarin da yi ta da shi. Kila baka taɓa zama ba ka yi tunanin wai da wanne sinadari ne aka yi sama. Kana ɗaga kai ka kalli masallacin ku zai ce ya sha siminti. Ko ya sha rodi. Ya sha kaza. To sama fa. Wannan in ka kwana kwatanta nan masallacin da sama sai ka ce baitul ankabuti. In iska ta yi iska ta wuce da shi. To amma Allah shi kaɗaitu da haɗitan wancan saman. Nan sama ala uluwiha, duk bisa tsawon tudunta, tsawonta ko kuma ɗaukakarta, tudunta, uluwi ali, tana da tudu. Ka taɓa tunanin kaurin sama? Tudu. Annabi yana cewa kaurin wannan tudun kusan tafiyan shekara 500. Tafiyan shekara 500. Ka san kuwa kaurin ɗakin ɗinmu taku ɗaya. Ko ya makai ko taku ɗaya? Wani na haɗa biyu. Ƙafa ɗaya ne. Ko a katakon da ƙafa ɗaya kasa. To amma ita kwa sama ba ƙafa ɗaya ba, ka ɗauka ko takawar mutum ne ba na doki ba. Tafiyan shekara 500 ka hau, ka hau, ka hau, sai ka shekara ɗari ɗarin guda biyar kafin ka gama kaurin sama.
An bar ta ɗaya kafin a ta biyu.
Eh? Kaurin ta ɗaya kafin a je ta kafin a shiga ta biyu. Dakin ɗin da za a wuce kafin a je ta biyu shine tafiyan shekara 500. Sai ka Allah mai iko ne. To nan da filin tadabburi zai zo ce, oh, to sinadarin da za a dinga jibga shi, a dinga jibga shi, in naka ka jibga ka nauyi sai ya kashi ya ɓare. In kasa kasa nauyi sai ɓare. Eh? Bayan nan isu talewa yi da katakon da katako ya tafi, ma ga gashi nan ya yi ƙasa, haba jack ne da menene aka ɗebo aka ta da shi digyar. Eh, wancan tsagewa ne mai yi. Eh, to amma shi kuwa nan ka duba, aka dinga lafta kaya, aka dinga lafta kaya, aka dinga lafta kaya, sai da tudun abin ya kai tafiyan shekara 500. Kuma yana nan tsaye gingirin ba fila. Ba fila. Zai rusa shi amma ba yanzu ba.
In lokacin alkiyama za a rufo shi. Halittu ne a jirgi a can. Wanda annabi na ba da labari ce zaman nan da kuke gani ta cika ta batse. Ƙara ma take a can sama ɗin tana ƙiƙi ƙiƙi idan mala'iku na kara kai na kai ƙiƙi ƙiƙi kamar yanzu da kun dinga guje-guje da buhuna a sama. Allah sarki mala'iku zai ce kai wannan abun ba za ku kurma nan mana shi ba, kai yaran nan mallam a saukar da su ƙasa. To haka nan can saman tana ƙiƙi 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 kamar mota ta sha, kamar tirela ta sha gargada a wannan hanyar. Can ka yi wajen ka kusa zuwa nan da bawon na mando ɗin nan, wannan wurin gangaren na ya kaga mota na yi. Kaga ta zo ta tsaya sak, ya sake ta sululululu in ta ya kaga ya taka. Tana tafiya kaman gamsheka ta yi batan kai. Tana haka kaga ta koma haka, ta koma haka, to haka sama take. Ƙara take saboda ta cika da halittun Allah. Ga kauri ga kaya. Gobe kiyama, kafin ta da kiyama kaf sai an sako da su ƙasa. A gaban idonmu za su sako. Wartifa'uha da tudunta. To wannan tudu da ulu zai zama ɗaya. Wa sa'atiha da faɗinta kuma. Wannan faɗinta ba faɗi ba. Ba wanda san faɗinta ce kaza kaza, wannan kawai Allah kaɗai ya sani. Banda nan ba aiki ne ba kawai aka yi aka gama shi da mai wa hasanuha da kyanta. An ƙawata ta irin wani ƙawatawa irin ƙawatawar Allah. Wa ma fiha ga abubuwa kuma da aka zuba mata. Da aka gama halittan ta bakin ginin ko an kun yi kun gini kun gama sai a ce bari a zo a yi finishing. To wannan aka zo finishing ɗin nan sai a kashe kuɗin da kila da can aka kashe tun daga fandisho zuwa gama gini. A kayan ɗakin da za a zazzuba. Tun daga wuta zuwa fankoki zuwa plumber zuwa menene zuwa wacce tsiya zuwa wanne makale-makale a sa duka kayan nan ƙarshen da sai kaga an sake kashe miliyoyin da aka yi ginin da shi. Wa ma fiha min ash-shamsi ga rana. Kaga wannan kaman fitilu kenan. Wannan nau'in fitilu ne rana. Rana ko rana ɗaya muke kallo amma rana kun da suke saman nan Allah kaɗai san adadin su. Wal qamari da wata, wal kawakibu da taurari. Sai ko Allah kamar masallaci a'a ma yau ba ku kunna mana mu ga karatun fitilu sun zo amma ba na ce ne ya kunna ba. Da ai za ka ga wannan ƙatoton ya ce masa rana ce. Ga wannan gulabai. To eh wa irtifa duk ɗaya ne na ce maku.
Mutarajifa ne ko yanayin halitta ta ne?
Eh, ban ji ba.
Ana ma'anar mutarajifa ne a nan ko kuwa
Mutaradifatu ne, maimaita kalmomin aka yi.
halittar ta ne da tsawon da
A idan aka ce ulubi kaga ai tudu ne. Ali kaga irtifa ai duk ɗaya ne. Eh. To yanzu an dawo an gama can an dawo kan fitilu. Sai da mu fitilu, ai mu ma fitilun kala kala ne. Ga wannan yan ƙanana ƙanana ba a kunna su ba, ga wancan ƙaton ƙaton su ma ba a kunna su ba, ga wane ne ga wane ne, ka ainihin abin nan. Don masallacin aka sa zai duwa ya gari ya rambatsau. Shabihun bi sama'i. Saboda haka to haka wancan, sai dai wancan na Allah tafiya ba suke so. Tafiya suke. Yau ga ta rana ta yi ƙasa. Wal mala'ikatu ga wasu halittu kuma daban, wal mala'ikati da mala'iku. Wannan ba wanda ya san da mai sinadarin da aka halitta su da ɗabi'o'insu da ayyukansu da wane ne ɗinsu ga sunan wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. To nan kaga an gama sama kenan. An yi bayanin sama da abin da ke sama. Shi kenan wal ardu da ƙasa. Wa ma fiha da abubuwan da suke cikin ƙasan.
Yanzu kawai kallon ka ya kallo kila faɗin Kaduna, a'a faɗin Najeriya, a'a faɗin Afirka, a'a faɗin duniyan, da yankin gabas da kuma yankin yamma da tsakiya Afirka da sauran can inda aka je aka rarraba su aka yi kaza, duk da kawai in ka ce yammacin duniya da gabacin duniya sai tsakiyar duniya duka gaba ɗaya a wuri guda ɗaya. Wa ma fiha, da abin da ke cikin su minal jibal, su ma duwatsun mutabayina, wal bihar, ga rafuka can manyan teku na ƙarshe wadda wata duniya can mai zaman kanta har sun rarraba tsakani, nan da su yanki kaza ne, can yanki kaza ne, nan yanki kaza ne, wannan ka saki sai ka ɓata. Wal barari, da dazuzzuka kuma, dazuzzuka masu itatuwa, wal qafar, da saharori. A ce maka akwai sahara kaza, akwai sahara kaza. Ka dubi irin saharan su Khalid bin Walid, wanda ana cewa ko su nawa ne a duniya suka taɓa ƙetare wannan sahara, suka ƙetara ta, shi ma dai yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙetare wannan sahara. Amma fa an ji jiki, an ji jiki. Kafar wal ashjar, da itatuwa, wa nahwaha. Kai ai Allah mai iko ne. Wannan shi ake ce masa rububiyya, aikace aikacen Allah. Wa kullu zalika khalaqahu bil haqq. Dukan wa'annan Allah ya halicce su da gaske. An halicce su ne saboda gaskiya. Kada ka yi zaton shi ke nan kawai labarin wannan halitta. Yana da manufa a halittan. Akwai abin da yake nufi, akwai abin da yake nema ga wannan halittan. An halicci dukkan karikitan duniyan nan ne saboda ɗan adam. Shi kuma ɗan adam an halicce shi ne saboda Allah. Don ya zo yi wa Allah ɗa'a, yi wa Allah hidima. Duka maganan tashin kiyama da ake can kaf halittun nan za su sako su ga yadda Allah zai hukunta ɗan adam. Wannan fa shine ainihin an halicce ka don abun da ka ga, kada ka shagala, kada duniya ta kwashe ka ka tafi tsalle-tsalle kamar dabba. Ba halicce ka haka kawai ba, akwai abin da ake nema kanka. Za a kira ka, rana na zuwa. Za a kira ka, za a yi ma binciken rayuwarka ka san da wannan. Kada ka yi wasa, kada ka wurga kanka cikin masu zaune gari banza. Kai ba zaune gari banza ba ne ba, ka sani akwai abin da ake nema a gare ka. Ka tsaya ka nemi abin da aka ɗora maka. Ba wai zuwa gida fa za a yi dinga koya maka ba. Masu ruɗakka su ce maka a'a ka je ka tare kafofin watsa labarai, kana ɓata kanka lokaci ne. Ba a koyo a kafar watsa labarai. Duk abin arziki ba a koyon shi a wurin. In dai ilimi ne na hakika, sai ka bautar da jikinka, sai ka bautar da kwakwalwanka, sai ka yi ladabi, sai ka zauna a gaban masu shi suka koya maka. Ai lam yakhluqha abathan wala sudan wala li ghairi fa'ida. Ba halicce ta ba kawai. Kaga aka ce abasan, sudan, ai kaga duk mutaradifatu. Ba halicce don wasa, don shagala kawai, ko don haka kawai babu komai ya kace mutum ya ci, ya sha, ya yi aure, ya hayayyafa, ya mutu, su ma auren su ci gaba da aure, su haci, su sha, su hayayyafa, shikenan ai ta zama ana jejjata wa juna ana mai ina kowa za a yi masa nasa binciken daban. Wala li ghairi fa'ida. Wa innama khalaqaha liyaquma amruhu wa shar'uhu. Allah ta'ala ya halicce su ne, ya halicce wannan ƙasa ne liyaquma amruhu, don lamarinsa ya kafu, dokokinsa su kafu, wa shar'uhu, da shari'arsa. Amru da shar'u kaga duk ɗaya ne. Walitatimma ni'matuhu, don ni'imarsa ta cika ala abdi, ala ibadihi. Waliyarau min hikimatihi, don su gani daga cikin hikimansa, wa qahrihi, da ikonsa, wa tadbirihi, ma yadulluhum, abunda zai nuna musu, ala annahu wahdahu ma'buduhum. Allah shi kaɗansa ne abun bautan su.
Wa mahabubuhum shine soyayyansu, wa ilahuhum. Zai kai za ka san ainihin babu Allah ne kaɗai abun bautatawa, shi ne kaɗai za ka sa a zuciyanka. Zuciyanka an halicce ta ne ba a sa ga wani abu a ciki. Allah na da ɗaki a tare da kai, shi ne zuciya. Baya son ya ga wani a cikin zuciyar nan. Kamar yadda ka gina gida, ai kakan yi falo, ko kai ka warewa baban ka ce wannan ɗakin babanmu ne. Kana ga za ka yi baƙi ka zuba su a ciki. Kana da mutunci. A rabu da marar mutunci, wannan ba a sashi a lissafi. Ɗa ne mai mutunci ya kai duk inda ke ɗa, ya gina gida ya gama ya ware wannan wuri ce babana zai zauna a nan da mamana. Kana ga za a sa wani a ciki? To Allah shi ya ware da kansa cikin halitta ce zuciya nan ɗakinsa ne. In ka kuskura ka sa wani a cikin zuciyar nan har ya mamaye zuciyar sama da wannan, ka tabbatar sai ka shiga wuta. Dole ne Allah ne ƙoli a ciki, sai ko wanda Allah ya ce ka sa a ciki. Kaga kakan sa Annabi Muhammadu a ciki, ka sa shi ne ba saboda shi Muhammadu, saboda shi Rasulullah. Haka nan duk wanda kake so saboda addini, ko mata bai halatta ka so mata saboda ita mata ce, ko don kyanta, ko don dukiyarta, ko don haka. Ita ma bai halatta ta so mijinta don dukiyarsa, don kyansa, don menene ɗinsa, sai dai don addininsa. To shi kenan zai iya shiga ciki. Kana son wannan mata ne saboda ɗa'anta ga Allah. Ita ma tana son mijin nan nata ba don cefane ba, ba don ɗinki ba, ba don kayan taune-taune ba, da kayan tsotse-tsotse ba, tana son shi ne saboda girman Allah. Duk ran da zai yi baya-baya da bautan Allah za ta ji ya fita ranta. Ƙarshen ta sai su ɓata. Me ya faru? Babu ci sha akwai, babu sha ha akwai tufa ba sha ba. Amma yanzu ka zama tasha. Eh, ka zama tasha. Ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za ka yi kaza, za mu yi kaza. Na aure ka ne don mu tattara mu nemi aljanna, Allah ya ba mu aljanna. Kuma gashi nan kai ka bar hanya, don haka dole gida ya zama kullum ana rikici. Ka auro mace don bautan Allah, sai ta zo ta juye ta ɗauko wani abu, dole ba za a shirya ba. Dole a dinga samun sa'in sa, dole a dinga samun ja'in ja, zuciyarka babu wani Allah a ciki. To ita kuma gashi ta kawo wani abu. Amma in kana son ta saboda ɗa'anta ga Allah, biyayyanta ga Allah, sannan biyayyan da take maka biyayya ne wanda Allah ya ce ai maka. Inna fi dhalika la aya. Lalle cikin wannan akwai aya li qaulil mu'minin. Ala kathirin min al matalibi, bisa da daman abubuwan da ake nema al imaniyyati. Idza tadabbara al mu'minu, har mu'mini ya tsayaye tadabburin wannan aya, irin wannan tadabburi, wannan aya ta 44, wa ra'a zalika fiha ayana.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Utlu ma uhiya ilayka ya rasulullah. A karanta musu abubuwan da aka aiko zuwa gare ka, kai musu bayanin saƙon da aka baka ka kawo. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙo da Allah ya damƙa masa shi, ya zo ya ce Allah yake cewa ka karanta wa mutane, ka yi bayanin saƙon da aka aiko ka da shi. Min alkitabi, na littafi. Ka kenan mutane ne za su zo bayan sun san da ana yi. Banda nan wa aqimis sala, a tsayar da sallah. Mutane da dama gaskiya muna samu akasi. Zaka ga wasu na son sallah amma ba sa son aiki. Wasu suna son aiki amma ba sa son sallah. Ka rasa ya za a yi.
Irin wannan akasin, shin wai tuntuni dama akwai irin wannan akasin? Kamar misali yadda za ka samu kaga ɗaya shirya, tsoho yaƙi. Kaga tsoho ya shirya, ‘ya'ya sun watse, sun ƙi su kuma. Kaga mata ta shirya, mijin shi kuma ya fanɗare. Ka samu miji ya kimtsu, matar ta ce a tafau. To ku dinga lura, ya kamata sai an haɗa al-islamu kullum la ya tajazza'u jama'a. Kusan wannan magana, kada a tafi za fa a samu matsala a can. Shi fa Allah binsa ake, ba mutum ne ke tsarawa Allah ya bi shi ba. Kuma Allah bai ba da dama kowa ya yi yadda yake so ba. So da dama za ka samu wannan suna son duk inda za a yi aiki to ko a bakin ransa zai shiga. Amma kuma an tashi sallah, Allah ba haka sahabbai suka yi ba. Wanda muke koyi da su, wanda suka zauna da annabi a farko ba haka suke ba. Duk aiki sukan yi aiki tamkar su mutu, in an koma wurin ibada sukan yi ibada ta koli, hatta sai sun wani lokaci in annabi ya gama su ce to kun ga annabi an gafarta masa. Mu gudu mu koma lungun mu daɗa fafatawa, mu daɗa ƙarawa. Shi wancan gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Mu ko yanzu ba mu san matsayin da muke ciki ba, duk da suna zaune a gaban annabi, tunda inda wani abu za a ba su labari. Wanda ya laifi take abin kan bayyana, ko kai tsaye ko a kaikaice. Ba amma a haka za ga mutum an yi, an yi, an gama, sai ya koma gefe, sai ga ya ɗora. Kuma ba za ka ce sun zaƙe ba, shi ma annabi in yayi nasarari, yayi nasarari, sai ka ga ya koma ce to ya isa haka, ya isa haka, saboda kada mutane ya takura musu, kada bai zama. In ya koma gefe sai ga ya ƙara. Ko dobe wanda ya kwana, wayan yaron da ya je ya kwana da shi. Yace dama ya je ne ya laɓe ya kwana da annabi, ainihin matarsa ƴar ƙwashi ce. Sai wannan ya kwanta, wannan ya kwanta, ya kwanta, sai ce sai na ga kaman yayi mana fake, ya fake, ya kwanta kaman ina bacci. Can da muka kwanta bacci haka sai ya miƙe ya yi salati, in ji Bahaushe, ma'ana ya karanta azkarun da ake. Ya ɗan mummurje ya karanta wacce aya, sai ya je ya ɗauki ruwa, sai ya ɗauko ruwa, sai ya ɗauko aswaki. Ya yi aswaki, ya yi aswaki, ya yi aswaki, ka san bacci ya tafi. Ya kurkura sai ya yi alwala. Ya yi alwala. Shi kuwa yaro na kallon shi tukun. Sai ya zo ya kabbara, shi ma sai ya tashi, sai yadda ya yi. Shi ma ya nemi ruwan, ya yi aswaki, ya yi wane ne, ya gama, shi ma ya kabbara kusa da annabi. Har sai je kabbara ma ta hannun da ba a kabbara da ya janyo shi ya dawo da shi, tunda abin da yake yi masa abun nan. Kaga wannan ba a yin sa a cikin jama'a. To yau sallah wai sai da fato, sai ka bi kana nemo mutane, sai ka bi kana nemo mutane. A din a zo a yi sallah sai ga mutum ba za sai ko in an kusa tashi. In an kusa tashi za ga jama'a, amma a farko to illa man rahimahumullah. Wa aqimis sala, duk da ana magana sallan farilla. Inna salata, lallai sallah tanha anil fasha, tana hana alfasha. Saboda inda aka yi sallah irin sallan da ake nema, aka samu ihsani a sallan, ainihin abattahu ko sallaita ka annaka tara, ka yi sallan nan tamkar kana ganin Allah. Idan ba za ka yi irin wannan sallar ba, kana ganin Allah, ka ɗauka Allah na ganin ka. Shine a wannan zamanin muka samu wani abin buga misali. Kamar misalin a ce maka za ka yi sallah a masallaci, Allah ya sa kyamarori. Tare da Allah ya wuce kyamara shi. Ina kallon duk abin da ake. Amma aka ce maka ga kyamaran nan ɗauka take tana wuce a wurin Allah. Yanzu ga Allah na duk abin da muke da kallon mu. Tun kafin a yi kyamara akwai abu mai kama da kyamara. Tun da kyamara ita ce wanda duk abin da kake a wurin nan, shi mai wanda ke yana can uwa duniya yana kallon ka. Zai iya waya ya ce ga abin da kai.
Zai ce ka yi magana ƙasa ƙasa. A'a, zai ce ka yi kaza, zai ce ka zauna, zai ce ka yi kaza a wurin abin nan ne. To haka za ka yi sallar nan ka ɗauka kaman ga kyamara Allah. Tunda dai ka kasa kila ka kasa ƙaddara kaman kana ganin Allah nan. Amma ka san ga kyamara, kyamaran nan na haska ka a wurin Allah. Haba malam, ai za a yi sallah. Lokacin da ka yi wannan sallah ka gaba ka dubi wajen sau 5. Ka yi asubahi, ga can ka tafi neman abinci, kana tunanin Allah, kana tunanin abin da za ka ci, sai ga azahar. A sake, azahar ma ka yi duk abin da aka yi a gaban Allah, ka koma zuwa la'asar. Ai kanka za ka dinga ce kai Allah ban bauta maka yadda ya cancanta ba. La'asar ɗin nan ai ka dawo magariba. Magariban nan ai ka koma bayan isha, ka tafi kana juyayi. To ai kusan mu'uzami ciki na nake wa hidima. To kai sallah na haka. To irin wannan sallah ita ce tanha anil fahsha wal munkar. Wala zikrullahi akbar. Lalle ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala shi yafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah na sanin abubuwan da kuke aikatawa. Ga dai ayan. Ya'muru ta'ala bitilawati wahayihi wa tanzilihi. Allah Tabaraka wa ta'ala na yin umarni da karanta wahayinsa alqur'ani wa tanzilihi da saukarwansa. Kaga wahayihi, tanzilihi, ai kaga duk ɗaya ne. Wa huwa hadha alkitabul azim, kuma a dunkule shine wannan littafin mai girma alqur'ani. Wa ma'ana tilawatihi, ma'anan karanta shi, ittiba'uhu bimtithali ma ya'muru bihi wajtinabu ma yanha anhu. Shine bin littafin, ma'ana ittiba'uhu shine tilawatihi, bimtithali ma ya'muru bihi, ta hanyar aiwatar da abun da littafin ke yin umarni da shi, wajtinabi ma yanha anhu, da nesatan abun da ya hana. Kaga wannan shi da karatun tadabburi, a karanta shi, a san shi, a bi shi. Wal itida'i bi hudahu, da shiriwa da shiriyan Allah, da shiriyar littafi. Shiriyuwa, mutum ya nemi shiriyarsa, ya nemi tarbiyyarsa a cikin wannan littafin mai albarka. Wa tasdiqi aini akhbarihi, da gaskata maganganun da ke cikin alqur'ani, da girmama su, gaskata su. Wa tadabburi ma'anihi, da tadabburin ma'anoninsa. Tsayawa ga ma'anan, a je a dawo akan ma'anan, da ya za a yi aiki da ita, da ya za a yi ba a saba mata ba. Wa tilawatu alfazihi, kuma ya haɗa karanta lafuzzansa. Karantawa wannan da wanda za a samu lada iya haɗa bakinsa. Fasara tilawatu lafzihi juz'anil ma'ana wa ba'dahu. Kaga tunda tilawa galiban inda ake tafiyar da ita karantawa. To wannan karantawan tilawan tilawatu lafzihi juz'i ne na ma'anan. Wa ba'dahu, tunda ma'anan bin abin da ke cikin Qur'ani shine tilawa. Bin abin da ke cikin Qur'ani. Amma ka ɗauki tilawa, lafuzzan, karanta lafuzzan wani ɓalli ne daga bin Qur'ani, karanta lafuzzan. Za ka karanta lafuzzan, za ka san abin da yake ciki, ka bayan ka yi tadabburi, za ka yi aiki a ciki. Shi yasa ka ga nan malaman addini suke koya, suke cewa bai halatta mutum yi wani aiki daga cikin ayyuka sai ya san hukuncin Allah a wannan aikin. Duk sana'ar da za ka yi dole ka neme ta a ya Allah ya ce ya aka ce a yi ta a Alƙur'ani. Idan martabarka ba ta kai inda za ka ɗauki ƙur'ani ka gano abun nan ɗinka ba, to malamai sun tace, sun tace, sun rubuta littattafan shari'a, me za ka yi ga yadda ake yin sa, me za ka yi ga yadda ake yin sa, me za ka yi ga yadda ake yin sa. Hajji suka ce ga yadda za ka yi shi, sallah ga yadda za ka yi ta, Hadda in taɓa shi ga yadda zaka gyara ta. Kasuwanci ga yadda zaka yi shi. Contract ga yadda zaka yi shi. Zaka bayar ga yadda zaka bayar. Zaka karɓa ga yadda zaka karɓa. Jinga ga yadda zaka yi ta. Mutum ya zo da irin mai ne ake ce masa maganinsa, za ka yi masa feshi. Kai da za ka ba da feshin dole sai ka san hukuncin Allah a kai. Shi mai bi maka feshin, shi leburan da zai ma feshin, ɗan ƙodagon shi sai ya san yaya ƙa'ida. Idan bai san wannan ƙa'ida ba, bai kamata ka dubi irin wannan ka ba shi aiki ba. Ce kai musulmi ne ko? Ce to. In ba musulmi ne ba ka ɗauko zai maka feshi, wannan ba komai, sai ku yi tsare ce to ka san ne a musulunci ga ƙa'ida ga ƙa'ida, sai ka nemi muhimman abubuwa. Za mu yi musulunci ya yadda za ka yi min aiki, kuma musulunci ya yarda in baka aiki. To amma zan baka, amma ina son tun da kaga ni za a yi wa aiki dole kai za ka bi ni. Za ka sa masa sharuɗa ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Amma fa subhanallahi, haka muke zaune kara zube. Bai halatta ka yi sana'an feshi baka san hukuncin yin feshi ba. Bai halatta kai ma ka ba da feshi baka san hukuncin ba da feshi ba. Duka ina nan abu yiwa. A Alƙur'ani za ka nemo ƙur'ani gaskiya an dunkule sai masana. To malaman masana sun zauna sun tace hanyar kasuwanci, hanyar leburanci, hanyar ƙodago, hanyar jinga, hanyar kaza, hanyar kaza, duk an riga an tsara dukkan komai. In kana neman inda aka ƙwace ga ishara kuma ka bi ka gano a haka ga dalilai da sauransu. In kuma kai kaga za ka iya shiga, bismillah ka iya ne. Amma fa zai wahala ka iya fitowa yau shekara 1400 ana tacewa. Ka ce kai za ka zo yanzu ka faɗa can ciki ka tato abin da ba su taso ba. Ai kama da wahala. Ko da zuwa za ka koma ƙur'ani, in ka bi hanyoyin da suka biyo, za ka bi jin sauƙin ka koma can ciki me aka faɗi. Addini ba a yin sa da jahilci. Mu ɗin nan dole mu ne za mu bi Allah, ba Allah ne zai bi mu ba. Mu masu leburanci za mu bi Allah, mu masu aiki za mu bi Allah, mu masu kaza za mu bi Allah, ba Allah ne zai bi mu ba. Dukkan komai an tsara ga yadda za a yi shi. In kuma baka yadda Allah ya ce ba, sunan ka faɗan tawaye. Kafiri kafiri, ko aƙalla a baka jahili. To jahilci ko bai fidda ka a lahira. Ba a zuwa lahira da riga. Ba a zuwa da lahira da kuɗi, ba kaman duniya ne ba, in dai kana da kuɗi kana da komai. Ba can ko kana da kuɗi ba ka da komai. Ba mulki ne ba, ba nan duniya da in kana da mulki zaka ce duk wata doka a karya ta ne a zuwa yi min kaza. Za a karya ta kai ai ba naka. Amma doka Allah ba ta karyewa. Ma'aikatansa ba mutane ne ba, tunda zaka ce mutum ɗan uwanka ne baya rabawa da sakaito, ba mutane ne ba, mala'iku ne. Tun da wuri Allah ya gama gaya mana irinsu kafin mu je can, ya ce mana mala'ikun nan nasa la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma umaru. Saboda haka nan su ba ka ba su cin hanci, ba maganan kenan kana da alaka da mala'ikan ya san ka ko ta hanyar babanka ko ta hanyar mamanka, shi ba abin da idame shi da kai. Me ka zo da shi kawai shi zai hukunta. Wa idza kana hadha ma'ana tilawatil kitabi, in wannan ya zama shi ne ma'anan karanta littafi, ma'ana ainihin bin umarninsa ko da kuma karanta lafuzansa, ulima anna iqamata ad-dini kullihi dakhilatun fi tilawatil kitabi. In ma layi zaka je nan ne ake gano kafa addini gaba ɗayansa ya shiga ƙarƙashin karanta alƙur'ani. Dole ne mutum ya karanta wannan alƙur'ani, dole ne ya san meye a cikin wannan alƙur'ani. Ba ka da uzuri ka je lahira baka san alƙur'ani ba. Allahumma illa in yanzu ka musulunta. Amma ka ga yanzu irin su mu, me za mu je mu faɗi a gaban Allah? Sai dai mu je kawai ga masu laifi sun ƙara su. Iyayenmu musulmai ne, iyayen iyayenmu musulmai ne.
Har in mutum ya tambaye ka yana ce to kakanku na nawa ne, za ka iya tuno kakanka wanda ba musulmi ba? In ba girmansa kake gani ba ce ni za ka cewa irin wannan tambaya an ce muka bu anna ne, mu musulmai ne tuntuni. Amma kuma gashi ba musuluncin tare da fa yakunu qawluhu, kuma sannan ku mutane za ka sun yi karatu, idan suka yi karatu suka dawo, kamar yadda ka san an ba su lasisin keta dokar musulunci ne. Kawai su ba jahilai ne ba. Amma kuma aikinsu da suke yi kwanda aikin jahilan. Wa aqimis salah min babi atafil khas ala al'am. Tunda kaga ai farko aka ce utlu ma uhiya ilaika min rabbika. Tunda kaga wannan utlu an ce karantawa, an ce da'a. Abun da aka aiko maka gaba ɗaya ne. Sai aka ce kuma wa aqimis salata. Ai aqimis salata na cikin abun da aka aiko maka. Li fadli salati, saboda darajar sallah, a'azamul ibadati. Allah jama'a, ku yi wa kanku qabli da badi, mu yi wa kanmu qabli da badi. Sallan nan da ake kuma tsaya mu yi. Wallahi mutanen nan da suke karyawa mutane gwiwa saboda sallah, suke karya mutane gwiwa, ai wannan abu ba zai yi ba. Za ka ga da wanda zai iya da wanda ma ba zai iya ba sun tabbata duka ba za su iya ba. Amma mutum zai iya zuwa ya tsaya a gaban banki ya kwashe awa 3. Tunda tun da sassafe ake zuwa. Da sassafe ran na wani ke cewa ya yi littafi ɗaya, amma a ƙarshen ta sai wajen ƙarfe 4 ne sannan aka zo aka ce musu to jama'a fa gaskiya 2,000 biyu za a samu. To ƙarfe 7 ya littafi ɗaya, na jin mu ɗauka wajen 7 lokacin da masu watsewa ke watsewa. Yadda aka watsa aka da maka shi ma aka yi kama hanya ya tafi can kuɗin sa banki. 7, 8, 9, ku ƙirga ku iya ƙirge. Sai na gama ku ce ba haka ne ba, ka yi kuskure. Daga 8, 9, 10, 3, 11, 12, 5 kenan. To ƙarfe 1. To ƙarfe 1 4 a haɗa. 9. Sai da ya tsaya awa 9 shi da kuɗinsa, kila sun ta sabba miliyan 1, aka ce to ba kuɗi biyu za a baka, 2,000 za a baka. Amma a nan bai tada bore ba, ce to ku bani kuɗi na sauran ma. Na fasa ajiya a banki, mai kwashewa ya zo ya kwashe. Amma mutum a ce ka zo ka tsaya ka yi tarawihi, ka ga mutum yana walle walle. Ni ba abin da nake gudu. Ma mutum ya fito fili ce ni dai ba zan yi ba. Tsakani da Allah ba zan zaka ga bana zuwa, ni dai ba zan iya tarawihin nan ba, ba zan yi ba. Akan ka zauna ka dinga walle walle. Ni abin da ke ɗauka amana ce a tsakanin mu duk, ai ba kuwa nake matsa. Mutum sai waske nan, wannan ya waske nan, wannan ya waske nan. Ko da ba za ka iya tsaya ba, ana yi a zaune. Kwana tala ayyaman ma'adudat. Yan kwanuka ne ƙididdigaggu. Ƙididdigaggu ne kwanan nan za ka je a ƙare. Gashi nan ma ana ɗauka nan kamar ba mu gama ma shigowa ba, gashi yana nema ya ƙare. Yau a ce maka 11. 11. Har an kwashe 10 yanzu azumi saura 10 ake cewa. Za a yi sallan a gama a waye gari kai ba kai ba, kana nan ba ka da ba ka nan. Ana neman ka da yadda alherin da ake samu da kai a wurin aiki ka samu lada, to a wurin sallah ma ka tsaya ka samu wannan ladan a haɗa. To wannan dai saƙo ne, kada a je lahira ka ce to ni ba a gaya min ba, malam ka ci amana ta, ka gani sauran suna ta tai ni baka matsa min ba, ai na ce ma duk abin da ka ga ina aika to ina gaya maka ba sai na kira sunan ka. Mata ba wayo ne ba ku ci wayo kowa ya kowace ta tafi gida ta je ta zamanta. Ta baki wani dan uwana yakan ce malam wallahi in na daka ta su ni ma ba zan yi sallah ba. To gaya musu haka, ce wallahi in kuka ci gaba da zama ni na san in ba ku yi sallar nan ba ba ku kafirta ba. Ba ku kafirta ba, amma fa kun yi asara. Annabi idan aka ce maka goman ƙarshe ta taho yana tarkato iyalan gaba ɗaya. To idan baka saba musu daga kafin goman ta zo ba, ai sai dai ka tarkato su zo su yi bacci. Sai goman ta yi sannan lokacin za ka tarkato su ka kawo ka zo ka zube su.
Ka kama mutane su zo su yi bacci su yi ta fita ne fitsari. Amma tun daga yanzu za a saba a ɗan tsaya ɗan a saba ana ɗan tsayawa ana ɗan tsaya fata in Ramadana ma ta wuce idan lamarin ya karɓu mutum ya ɗan ɗora. Saboda haka nan sharafuwa wa atharuha aljamila. Kai abu ɗaya za ka faɗi ya sallama ya ishe ka. Ka duba duk dokokin nan da aka yi wanda ba za su ƙirgu ba wurin ɗan adam. A nan duniya aka turo wa annabi su. Amma sallah da aka turo ta sai da aka ce je da baki da baki je ka gota. Kaga ba karɓo azumi baki da baki ba. Ba karɓo hajji baki da baki ba. Ba karɓo kaza baki da abba sallah aka ce sai da aka ce annabi maza maza je Jibrilu ka ce zo ana neman shi za a bashi wani aiki. Haka tafi aka haura aka daɗa haurawa aka je can har Jibrilu ya nuna masa nan ne mujazi ofishi da ban da ikon ƙetare nan kai ka wuce. Kana barin wannan ofis za ka ga masu karɓar ka. Yana kuwa wucewan haka. Haka je aka gama maganan da aka gama. Sannan Allah ya ba da dama ije ya kewaya ma ya ga ga gidan aljanna nan, ga gidan wuta can don ya ji daɗin yi wa mutane bayani ga halin da ake ciki, ga irin waɗanda har da samfur ɗin azaban da ake, har da samfur ɗin ni'ima da ake, da izo kan ni'ima ce kai. Ana tabbata ya labarin ni'iman aljanna ya ce ba ta siffatuwa. Fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. To yau mutum kaga an kira sallah ya tada sallah sallah ana hayya ala sala ba tsoho ba ba yaro ba ba mace ba ba namiji ba kawai mutum ya kama kara kainansa a ne ba na son sha wahala. Atharuha aljamila wa hiya inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Fal fahsha kullu mastu'zima wastufhisha min al ma'asi allati tashtahiha an-nufus. Shine alfasha. Duk wani mastu'zima abunda aka ga girmansa aka girmama shi wajen muni aka da muninsa min al-ma'asi allati tashtahiha an-nufus wanda rayuka ke so sun makalu da shi. To sallah na zama kaman wani sabulu ya wanke ma ya sa wannan dattin har kana neman wanke shi zai wanku. Amma idan baka sallah ko ka nemi ka tuba daga abu zai ma wahala ai. Wal munkar, munkar kuwa kullu ma'asiya tunkiru hal uqulu, duk wani saƙon da zukata hankula ke kin su. Wal fitr wa wajhu kauni salati, fiskan zantowan sallah tanha anil fasha wal munkar, annal abdal muqima laha, bawa mai tsayar da sallah, almutammima li arkaniha, wanda yakan cika rukunanta farillanta, wa shurutuha wa khushu'uha, da khushu'in da ke cikin sallan, yastaniru qalbuhu, zuciyarsa kan haska. Aisha sai da wani bawan Allah ya littafi ce inna lis-salati nurun azim tashruqu bihi qulubul musallin. Yastaniru qalbuhu wa yatatahharu fu'aduhu, zuciyarsa kan yi tsarki, wa yazdadu imanuhu, imani kan daɗa daɗuwa, wa taqwa ragabatuhu, kwaɗayinsa ga abun da ke wurin Allah, kwaɗayinsa na ibada zai daɗa ƙarfi fil khairi, wa taqillu ainihin aw ta'damu ragabatuhu fi sharri, sha'awan sharri, sha'awan sabon Allah zai zama yayi kaɗan saboda albarkar wannan sallar da mutum yake ita da tsoron Allah. Shi yasa aka ce la yanaluhu illa al-khashi'un. Ba mu samu su sai mai sallar da tsoron Allah, sai da ihsani. Dole kai sallar nan ka annaka tara. Fa bid darurati mudawamatuha, kuma dole ne dawwamar da ita kullum kullum kullum.
Wal muhafazatu alaiha, da tsare ta da dokokinta a ala hadhal wajhi tanha anil fahsha'i wal munkar. In an yi haka za ta hana alfasha. Fa hadha min a'zami maqasidis salah. Wannan yana daga cikin mafi girman manufofin sallah wa samaratuha, da ainihin fa'idodinta. Thumma fi salati, sannan bayan nan a wannan sallan maqasudun a'zam min hadha wa akbar. A wancan ana cewa manufan me yake da suna? Fa na raba ko kuma kun kasa karanta wurin. Fa hadha min azami maqasid salati tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari, saboda ambaton Allah da ke ciki. To wannan yana daga cikin babban manufofin sallah, dan a samu a daina saɓon Allah, a daina alfasha. Bai kamata ba a ce mutum na sallah yana sata ko ai abu bai yi ba. Matasa a ce an zo ƙiyamun laili sai a buge da neman 'yan mata kuma abu ya ɓaci. Wannan kun zo sallah da shaiɗan. ‘Yan mata idan aka zo sallar tarawihi kaga ainihin sai akwai wacce za ta zo sallar tarawihi hatta fita hatta gama sallan tana hira ne da saurayinta a waya. Tun kabbara sallar. Wasu da dama iyaye, don ya kamata ku sani, masu cewa ‘ya'yanku za su zo sallah, da daman su sun shirya da saurayinsu, za su ce ai za mu ce za mu zo tarawihi ne. Shi ma ce ai ni ma bari in zo ɗan taɓa. Su zo su taɓa raka ɗaya raka biyu ka su fice su fara kokensu. Wanda na kama bila adadin, na kama har na yi hukunci akan haka. Ana sallan shi saurayin zai zo ne shi dama tunda ba a barin ta fita gida, to yanzu ga sallah za ta zo sallah a masallacin zai kira ta. Ga kuwa ba a koyon alfasha a wurin sallah, ba a koyon munkari a wurin sallah. Iyaye mun shiga wani hali yanzu, dole ne a sa ido da yawa. Har ka san ‘ya'yanka sun taho masallaci, kai ma ka taho, Allah ya taimake ka. Za ku je masallaci ce to in lokaci ya ku tashe ni, ni ma sallar ta yi min. Ko kuma ku kwanta abin ku zan tashe ku, kar ku kwana a masallaci, musamman 'yan anguwan nan. Kar ku ce ainihin su je su kwana a masallaci. A'a, in ka ga za su kwana a masallaci, to kai ma ka kwana a masallaci. Kaga lokacin wanda za ka ƙirƙiro wani abu da za a ce ko dai meye wani abubuwa dai, ko da kun ji wannan usulubin tsoho ne zai canza wani usulubi. In na ce baka hanya, to ka san hanyar tana nan, wata hanyar sama ta yi. Saboda haka nan ga san yadda za a yi wani abu da za a ce bayan an yi tarawihi an gama, inda za ka san suna nan, ko dai ka riƙe musu wani abu nasu, to ga ɗan wannan, ga ɗan biskit ɗin ku, ku je ku ɗan tattauna ko. Shikenan, ina wance ita ma ga nata, ina wani shi ma ga nashi, ina wani shi ma ga nashi, to yanzu an kwanta za a yi bacci, to maza ku shiga ciki ku yi bacci. In an tashi ku jira ne mu tafi tare. Duk iyaye ku yi haka. Idan misalin irin 'yan Abuja nan ne ko 'yan Legas ɗin nan ne, tun da akwai bayin Allah da dama, wani ina Legas, wani ina Abuja, wani ina wani wurin ɗin, shi wurin ya yi masa. Don haka ga matarsa ɗaya a nan ɗaya a can. To ke kam amana ce a kanki. Har mijinki ce za ki zo ki zauna nan, za ki yi mana gadin ƴaƴa, za su zo sallah, za su yi kaza. Eh, to Allah ya miki albarka, na gode miki, Allah ya miki, Allah ya haɗa mu dai gidan da muke fafutukan nema, da ni ɗin da ke ɗin nan da ƴaƴan gaba ɗaya. Yanzu abun da za a yi kaga ita za ta yi tim ɗinsu. To kun ga bai kamata muna tafiya ba maza a ciki ba, ko maza ku daina tafiya ku bar mu mu ɗungumo tare.
In an ɗungumo tare, maza sun shiga nan, wannan sun shiga nan. In an yi tarawihi an gama, ba laifi kina ya ɗan fito a fili ɗan gefe gefe haka dan ƴaƴanki su ganki, ki ba shi abun da za su ba, ko wanda ya zo da abun ɗin a hannunsu su ga abun da ki tabbatar da to yanzu kwa je kwanta. Wannan je kwanta. In an tashi a tarawihin nan to a ɗunguma maza maza kada a yi lalace, ana ce an tsaya tarawihi kowa a haɗu waje. Shaf shaf ba maganar lalace, kowa ya fito da gudu. A gida a je a yi sahu. In kuma na nesa ne shi ma to kuma dole ne dai a yi asalibu ɗin, tunda ba zan iya haɗa kowanne ce ga yadda za a yi ba, illa abin da ya da Allah, Allah dai ka taimake mu. Ya Allah, ‘ya'yan nan samari da ‘yan matan nan Allah ka shirya ta mana da su. Mu tsofaffi mu ma Allah ta'ala ka shiryatar da mu, ka ba mu kwarjinin in mun faɗa musu gaskiya su ji wannan gaskiyar, su gane wannan gaskiyar. Zunubinmu ne kansa in mun yi magana ba a ji, mu ma ba masu ji ne ba. Ya Allah kakka kama mu da laifin da muke yi, isa abun ne zama haka. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. To saboda haka nan irin wannan ya ku dole dai a tabbatar da a sa ido a sake tsarewa shaiɗan ya ci gaba. To ya kamata mu ma kuma sa idon al'umman Annabi Adamu, ‘ya'yan Annabi Adamu, ballantana mabiya Annabi Muhammadu, hazikancin mu ya ninku. Wanda mu muna da Alƙur'ani. Na'am.
Daga nan ƙara jawo hankali kan matan nan. Za ga sun zo masallacin ko sun tsaya suna sallah, sai a kabbara an yi raka'a ɗaya. Ana cikin raka'a ana karatu za su ci gaba da su ƙawayensu.
Eh.
Kuma sai a dawo an yi ruku'u su ruku'u sujada su ɗago ana cikin karatu kuma su kuma ci gaba da wannan.
Ai Allah ya saka baka ga dai ba har mutum musamman aka aji. Shi ya haƙura da sallar. Ya haƙura da sallar baya ciki baya waje. Sai dai Allah ya saka masa da alheri. Ba shi kaɗai ba ko inda suka sun ba da iya yawan jama'an iya yawan wannan abu ɗin. Haka za ka ga ainihin ana ta sai ka je in ka je kai rana ɗaya za ka je kai ni na fasa ni ba zan iya ba. Za ka wayi gari fa kana sallah a cikin gidanka da kai da 'ya'yan. Malam za ka kabbara kuna sallah, kana cikin sallah ‘yan kawai ya kaga tun bacci suke. Ina jin kai Allah taimake ka baka taɓa karo da wannan. Sallar kake ka kabbara sallar ka ce to shikenan ayi sallah ba ba ayi sallah ba ba. To shikenan kai ma zo kai ma zo kai ma zo kai ma ka zo shikenan a zauna balle a ce akwai maza da mata. Kila ma ka ce cikin yaran ma kai wuce yi mana sallah saboda ka ga me ake yi a baya. Malam sai ka tadda su suna kwance. Suna zaune in aka yi sallah idan baka zo su yi maka ba sai ka wayi gari ka zo ka tadda bayan an gama sallah ga sweet nan, ga ruwa da aka sha, ga menene fiyo fiyo, ga waye duk ga sanan malam aure ga kai ka ce hotel na buɗe ba sallah ake auren ba hotel ne. Wani ce ne ga biskit an ci ga wane ne an ci kai fa da su a ɗakin ka. To balla sana irin wannan masallaci sunan wata anguwa malali. Ai sai dai ai kawai. Abun nan da ake ka duba ɗan talake na wallahi malam hasar abun nan ɗinsa na gaye ce to sai yanzu kai kuwa ina sallah kai ka haƙura haka za ki ce to Allah ya baka ladan. Allah ya baka ladan. Ba wani mutum da za a samu wanda za a samu abun nan ɗinsa sai ko wanda shi ba sallah ce ta dame shi ba. Tunda a ce mutanen ne ba kowa zai iya aikin ba gaskiya. Waɗanda ake so su yi aikin su ba za su yi ba. In aka sake samari ne za su shigo su yi aiki. Ka ko aka ce samari za su yi aiki na bari kyau ba. Tsofaffi ne kamata samu. Irin sa Adam mai littafi. Ya ce ni ba na zuwa a cire ni a ciki. Kaga yanzu babu ba wata yarinya da za ce an mata bulala za a tambaya farko wai mata bulala. Adam mai littafi za ce ta yi tsiyari. Amma a ce an mata bulala, waye mata bulala? Igala. Ce a wannan akwai wani ba ƙasa. Saboda Allah su waɗanda za su aikin sun ƙi taimakawa tunda menene yanzu ana maganar taimakawa ce ni ma gani malam ni ma gani ce oh baka cancanta ba. Gaskiya baka cancanta ba tsakani da Allah. In ma na ganka kana aikin nan zan saba ma. Amma akwai tsofaffi da ya kamata su shigo.
To su ma suna gida, su ma ba sa kusa. Ko sun zo ma, akwai lokacin da na dinga tsinta ina cikin in shiga sahun cewa na fito, wa na fito. Washe gari sai wanda ce ni fa malam, ni fa malam, ni fa malam. Akwai wanda na sa shi aiki nan sai da na buga misali da shi sai da ya same ni min kasheji a gefe ce malam kullum misali da ni ake misali. To ni fa tsakani da Allah. Dan Allah kuma a cire dukkan komai a taimaka iya. Ko mata na ciki ku taimaka iya daidai gwargwado, sai dai aikin mata ne ba za su iya ba. Kai tsaye zai za ta ce wance ika za ta ce ba za a yi ba. Ba za a yi ba. Dan yanzu misali in ka tura mace jatuma tana da ilimin tana da menene, in ka tura ta ce je shiga ajin can ga 'yan mata can ki je ki karanta da su, fatattako ta za su yi. Da kanta za ta fito. To ya zan yin ba ki karatu je in ce muku in shiruntar miki da su kuma. Ke za ki shiga cikin su ki fatattake su. Shi kawai ni malam baran iya ba. To dole mu ba za mu ce ba za mu iya ba, za a iya dole. Sai dai a yi haƙuri da abin da za a je, a yi haƙuri da abin da za a faɗi, a yi haƙuri da irin abubuwan da za a je, kuma sharrori da ake bazawa jama'a su kuma sai alƙalanci. Akwai wani mutum yana zama fa a sahun gaba da nan a sahun gaba. Wai sai ya ce lokacin da malam abun nan wannan ma a fili ne, malam Kamisu ya same ta matarsa ta ce bayo Allah ke koma daga ciki nan kin ga za ki tara jama'a. Ta yi tsaki ta tsartar da yawo ta dawo. Ina zuwa gida ta ce malam na fito zan yi amai, malam Kamisu yi min kafa. Shi kenan sai ya zo ya same ni ce malam Kamisu ya yi wa matarsa kafa. Na ce amma kuma ta iya zuwa gida da kanta. In yi mata kafa aka ce ta je gida da kanta, buko daga ran nan mun kore shi a masallaci. Ke ko namiji malam Kamisu yi wa kafa ai bare tashi ba. Balle mace. Kafa ba. Sansai. Wace iri ce magiri ne ko wace ce? Ma da tambaye magiri coso ko aka yi mata ko mawashi giri. Ce haba jama'a. Sharrin wannan malam daga haffa ofis zai same ni ya zauna. Na ce wane yawa matarsa kafa. Ce wane yi wa matar kafa duk girman shi kuma ta je gida da kanta. Wane ka ji tsoron Allah. Sharri, sharri. Su matan nan suka tafi ga malaman su nan. Yanzu misali in an je kaga an ce su je su yi alwala ba za su yi alwala ba. Amma malaman nan na shiga ciki masa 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 kaji sun doki barfi sun yi wane ne suna fa shiga ciki. Za a ce idan suka samu mai dan sumai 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 in yi shiga ce sai ka ji suna ce an zo a ga fiskokin mu, an zo kallon fiskokin mu. Ya za ka ba da kai da za ka ce na daina koyarwa har abada. Na ce a na daina koyarwa, ni zan zo koyarwa saboda zan koyar da ku a yi min irin wannan cin mutuncin, na haƙura. To amma su sai su rufe idonsu tunda dan Allah suke. In ba dan Allah suke ba sai su ku bari. In ba dan Allah za ku ba ku bari. Amma dan Allah kuke ku ci gaba. To akwai sharrori iri-iri za ku ji ana bazawa. Duk da Allah kan wanke da kan mutum zai zo ya shirya ƙarya shirya ƙarya wani tashi ce ƙarya kake. Ni wallahi a masallacin da ke. To yanzu dai mina ma ne muke wa thumma fi salati ko thumma wa thamma dai wa thamma maqasudun fi salati. Akwai wata manufa kuma a sallah a'azamu min hadha wa akbar, wanda ya fi wannan girma. Tunda wannan hana alfasha hana munkari ko wa huwa mashtamalat alaihi, saboda abunda sallah ta tattara kansa min dhikrillahi bil qalbi, na ambaton Allah a zuci, wal lisani wal badani. Fa inna Allah ta'ala innama khalaqa al ibada, ya halicci bayi ne li ibadatihi.
A fili inda zaka ga ibada ibada sai sallah ai. Tunda ta tattaro zuciya, ta tattaro liharshe, ta tattaro jiki. Wa afdalu ibadatin, fi mafificin ibada taqa'u minhum da take aukuwa daga mutane as-salatu. Sallah ita ce tafi dukkan ibadodi. Wa fiha, a sallah ne min ubudiyatil jawarihi ake samun bautatawan gaɓaɓuwa. Kaga za ka tsaya, ka sunkuya, ka ɗaga hannunka sama, sannan ka tafi ƙasa, ka shiga ka sa kanka a ƙasa, goshinka a ƙasa, ka faɗi abin da za ka faɗi, ka dawo ka zauna, sannan ka sake komawa, ka yunƙura gaba ɗaya ka tashi sama. Ai sa wanda yake sallah ko motsa jiki bai dame shi ba, tun da yana yi in da har sallar irin wacce ake cewa ne kai irin ta kake yi, komai na gangan jikinka ba inda baya motsawa. Kulliha ma laysa fi ghairiha. ولهذا قال ولا ذكر الله أكبر. Kaga wannan zikiri da ake da zuci, zikiri da ake yi da harshe, zikiri da ake yi da jikin kuna, daga hannun nan kaga ambaton Allah ne. Shine yafi girma. Wannan ɗaya kenan. Wai malu zai iya ɗaukan wani ma'anan. Annahu lamma amara bis salati, yayin da ya ce ayi sallah, wa madahaha, aka yaba wa wannan sallan. Akhbara anna dhikrahu ta'ala, ya ba da labari ambatonsa tabarak, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala kharija salati akbar min salati. Wato an ji sallan an gama, ina su subhanallahi da ake, Allahu akbar, alhamdulillahi da ake, sauran azkaru da ake yi da wurare daban-daban, shi kuma wannan ya mafi sallar zikirin da ke ciki. Wannan yana iya ɗaukan wannan ma'ana, la zikrullahi akbar, kama huwa qaul jamhurul mufassiri. Lakin al-awwala, amma na farkon can aula. Zikirin da ake a sallah da gaɓaɓuwa, da wanda ake da harshe, da wanda ake yi da jiki, da ainihin zuciya, wa'incan so suka fi shine aula. Amma akwai wannan ma'anan shi ma. Li'anna salata afdalu min adh-dhikri kharijiha, domin sallah shi yafi daga ambaton Allah wajen sallah. Wali annaha, saboda ita sallah kama taqaddama bi nafsiha min akbar dhikri. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah fa na sane abin da kuke aikatawa. Ko kai sallan nan, ko ka ki sallan nan, ko kai menene, ainihin Allah fa na sane, ya san duk aikin da muke. Min khairin wa sharrin. Fayujazikum ala zalika, zai saka muku kan wannan akmalal jaza'i wa awfahu. Yau haka za a haƙura. Ba bashi. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.